Sai kawo min wa'innan. Kun ga sunan farko da ya zo sorting, Bashir shine a farko, saboda B ne Bashir, tukunna I Isa, tukunna M. M ɗin ma sai ya zaɓe. Kun ga nan Muhammad MUH ne, nan kuma Musa MUS ne. So H, kun ga MU da MU daidai ne, H shine ƙarami. Computer sai fara kawo H na H na Muhammad, tukunna ya kawo S ɗin Musa ƙasa, sai ga Yusuf nan. So ya kamata mu ɗan ƙara wani, mu yi modernizing abun nan. Sai ka ƙara wani header file kuma, sai ka ce #include functional. Dole sai ka ƙara wannan header file ɗin. Ɗan uwa, ku lura, na san yanzu kun fahimci header file yadda yake aiki. In baka ƙara header file mai suna functional ba, wannan function ɗinmu na yanzu wanda dai mana sorting a descending order ba zai aiki ba. A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake sorting na element a cikin array. Misali, a ce kana da nambobi da yawa ko kana da sunayen mutane da yawa a cikin array, kana so ka yi sorting ɗinsu. ‘Yan uwa, sorting wani babban abu ne a cikin programming. So za mu koyi yadda ake sorting. So yanzu a nan bari mu ce #include iostream. To ba za ka tsaya haka ba, sai ka sake ce #include algorithm, saboda da algorithm ake sorting. Wannan header file ɗin anan da shi ake yin sorting, ɗan uwa. Ba za ka iya sorting in babu wannan ba. Na yi bayani akan header file sosai, ‘yan uwa. Idan a TikTok kake kallon bidiyon nan, zan so ka duba bidiyo na a YouTube a cikin playlist na C++. Na yi magana sosai akan me header files, me aikin su a programming. Wannan algorithm ɗin shine wani akwati wanda ya zo maka da wa'innan kayayyakin da kake so ka yi amfani da su a nan wajen, irin su sorting ɗin. So yanzu sorting ba zai yi in babu wannan header file mai suna algorithm ɗin. So a nan wajen za mu iya ɓata rai mu bar shi a haka, sai mu ce using namespace std int main haka. So anan sai mu yi, bari mu haɗa element, bari mu haɗa array ɗinmu. Za mu iya ƙara string ma nan, tunda ina son yi amfani da sunaye ne har yanzu dai. #include string, sai mu ce to farko int size, muna buƙatar size ɗin array. Sai mu ce cout enter size haka. Sai mu ce cin, ka shigar da, computer zai baka dama ka shigar da size anan. Farko zai tambaye ka, zai display wannan rubutun zuwa na haka, ya ce ka fitar, zai ce maka enter size, sai ya baka dama anan ka shigar da size. Zaka ga cursor ɗinka yana blinking. So sai ka shigar. In ka shigar da size, sai mu haɗa array ɗinmu, sai mu ce string, bari mu sa names kuma har yanzu names, sai mu sa size. Size shine girman sunayen yanzu, suna guda nawa ne? Okay, sai mu kawo for loop. For loop zai taimake mu shigar int i equal to 0. Na faɗa muku ana lissafinsa daga 0 ne. Computer zai fara lissafa daga 0, daga na farko kenan 0, sai ya zo ya tsaya a ƙasa da size. In ka shigar da sunan mutum 10 ne, 0 zuwa 9 sun cika mutum 10 nan. Shi yasa muka sa less than. Idan ko misali a ce da zaka canza nan kamar da shi 1 haka, to nan sai ya koma less than or equal to, ƙasa da ko daidai da. Yawa, so yawanci array ana amfani da 0 ne, saboda shi karan kansa array din da 0 ke lissafi. So yanzu anan idan muka buɗe cikin element ɗinmu haka, sai mu ce cout enter name. Computer sai ba mu dama cin, sai mu ce names i. Wannan array ne, ma'ana dai muna shigar da sunaye a cikin array ne. Shi yasa na kawo wannan square bracket din, saboda sunayen ina so shigo cikin array. Wannan i din kuma, i na 0 anan, ma'ana shine da sunan farko. In aka sake zagayowa a karo na biyu, i sai dawo 1, ma'ana dai suna na biyu kenan. Haka haka zai ta baka har sai ka shigar da suna guda 10 nan. Zai ta safa da marwa nan wajen, zai yi ta zagaye, je ya dawo, je ya dawo, ko ka ce dawafi, zai yi ta zagayowa. In ya buge bangon for loop, tunda ana cikin for loop ne, iteration ne, ko ka ce iteration. Iteration shine maimaici. Computer zai ta maimaita wannan abun har sai wannan condition din cikin ya zama ba gaskiya ba, har sai ya zama is no longer true. Aka ce kai i equal to 0, i less than size, a yayin da i yake less than size. Lokacin da aka zo i ya girmi size ko i ya zama daidai da size, computer zai ce a'a, nan wajen ba gaskiya bane. Allah sarki, sai ya fito. So in ya karɓa sunayen jama'a a nan wajen, Sai mu zo ƙasan nan kuma, a nan za mu zo mu yi sorting. A nan wajen za mu yi sorting. Yaya ake yin sorting, ɗan uwa? Ana yin sorting da wani function ne mai sauƙin gaske. Sunan function ɗin haka, bari sa comment, wannan shine comment. Bari mu ce sorting below. Za mu yi sorting a ƙasa. Sunan function ɗinka sort ne. Za ka rubuta sort haka. Idan ka rubuta sort, sai ka buɗe bracket. Bayan ka buɗe bracket, sai ka sa sunan array ɗinka. Me sunan array ɗinmu, yan uwa? Sunan array ɗinmu names, ko ba haka bane? Gashi na nan wajen, kalle shi, kalle inda na yi highlighting, layi na 8. Wannan shine kaɗai sunan array ɗinka. Sai ka rubuta shi a nan wajen, sai ka ce comma. Idan ka yi haka, ka sa comma, sai ka sake kawo sunan array ɗinka kuma, sai ka ce plus yawan su, yawan abubuwan da suke ciki. Kun ga yawan abubuwan da suke ciki shine size, saboda ai mun ce size shine yawan element inda array ɗin zai ɗauka. Sai ka ce plus size haka. Idan kai haka, shikenan. Sai ka zo kai ka fito a cikin bracket ɗin, sai ka sa semicolon. Ka yi sorting a nan wajen, ɗan uwa. Bari in ɗan muku bayani a gurguje me wannan abun yake nufi. Duk sanda ka kira sunan array haka kai tsaye, kun san array me yake pointing? Array ɗin yana pointing to the first element of the array ne. So duk sanda ka sa sunan array a farko a cikin bracket, sunan array ɗin gaba ɗayansa yana pointing to first element of array ne. Wannan wani dogon ilimi ne wanda bai kamata mu buɗe shi a nan wajen yanzu ba, amma dai a gurguje kawai kasancewa wannan yana nufin na farko ne. Computer zai ɗauko na farko, shine sunan da ka fara sawa farko. Sai ya zo nan kuma da kace plus size ɗin nan, misali a ce in sunan mutum bakwai ne, computer sai ce to sunan mutum na farko a haɗa da sunan mutum bakwai, zai je gaba da na ƙarshe kenan. Idan misali a ce ka shigar da sunan mutum 10 ne, wannan yana nufin mutum na farko, wannan kuma yana nufin mutum na 18 ne, ya ma wuce. Sorry, wannan in ka shigar da sunan mutum 10, wannan shine mutum na farko, wannan kuma na nufin mutum na 11, ka ma wuce yawan mutanen. Shine wannan yana pointing to one element after the last one. Sai ya zo sai ya sorting, sai ya yi sorting duk wani abu a tsakankani. Idan kana so kalli sorted abunka, sai ka zo nan ka ce for, ka buɗe bracket, ka ce int I equal to 0, I less than size haka, I plus plus, sai ka buɗe bracket, sai ka ce cout, computer ka fitar mana da, sai ka ce names, sunan names I haka. Muna so mu kalli sorted one ne anan. Sai ka ce end line. Shikenan, computer zai fitar. Yanzu bari mu zo ƙasa mu tabbatar bracket a rufe yake, wannan a rufe yake. Za mu ɗan iya ja haka, mu jawo haka, sai mu yi running. Bari mu ce sorting algorithm. Ya ce enter size, mu shigar da size. Sai na ce sunan mutum biyar ne. Farko Muhammad, Musa, Isa. Bari yi zooming saboda kuna kallo da kyau. Bashir haka ko sun kai biyar? In ma sun kai zai faɗa min. Gashi nan sai kawo min wa'innan. Kun ga sunan farko da ya zo sorting, Bashir shine a farko, saboda B ne Bashir, tukunna I Isa, tukunna M. M ɗin ma sai ya zaɓe. Kun ga nan Muhammad MUH ne, nan kuma Musa MUS ne. So H, kun ga MU da MU daidai ne, H shine ƙarami. Computer sai fara kawo H na H na Muhammad, tukunna ya kawo S ɗin Musa ƙasa, sai ga Yusuf nan. So ya kamata mu ɗan ƙara wani, mu yi modernizing abun nan. Ta yaya mu modernizing ɗin shi? Bari mu zo nan mu ce cout sorted list. Computer ya bambanta mana cewa wannan shi aka yi sort. Muka sake wannan, muka yi running. Bari mu ɗan jawo wannan abun sama haka, za mu iya zooming nashi. Sunan mutum bakwai ne: Muhammad, Isa, Yusuf, Suleiman. So na yi mistake a Suleiman, amma dai mu je Salman, sai Kamal, Bashir. Kun ga sai ce sorted list. Ku kalla nan, sorted list, sai fara da Bashir, B, Isa, tukunna K, Kamal.
Haka sai ya sorting mana sunayen nan. In kuma kana so maka sorting a descending order, kana so computer ya sorting a juye, misali daga suna daga Z sai Y sai X W V U T S R Q P, computer na dawo maka ta reverse. In kana so computer maka sorting a baibai, a ta baya baya, sai ka zo cikin nan wajen haka, sai ka sa comma. Kuma bayan ka sa comma, sai ka sa greater haka, sai ka yi haka, sai ka ce string, saboda sunaye ne, sai ka rufe. Sorry, ba dot ba, sai mu rufe haka. Me nake yi ne ka? Sai mu rufe abun. Gashi nan mun rufe. Shikenan, sai mu buɗe bracket guda biyu. Shikenan, in ka buɗe bracket guda biyu, to amma ba za ka yi aiki da shi ba, sai ka zo saman nan, sai ka ƙara wani header file kuma, sai ka ce #include functional. Dole sai ka ƙara wannan header file ɗin. Ɗan uwa, ku lura, na san yanzu kun fahimci header file yadda yake aiki. In baka ƙara header file mai suna functional ba, wannan function ɗinmu na yanzu wanda dai mana sorting a descending order ba zai aiki ba. Musa sunaye guda biyar ne, guda shida kai: Musa, Ali, Ahmad, Fatima, Suleiman. Ya ce wai sorted. Kun ga sai fara da S, saboda S shine a ta baya baya a ƙarshe. Idan kana dawowa daga Z, sai ka yi karo da S kafin kai karo da M. Haka sai ya jera. Kun ga su Fatima su ne a nan tukuna, a cikin sai ya fara kawo A. A su suka zo a ƙarshe. A ɗin ma, A mai AL ya fi zama a baya baya akan mai AH, tukunna mai AB. Computer ya sorting. Dan uwa, da programming babu abun da ba za ka iya yi ba, kawai creativity ne. In ka kalla baka iya wato maybe hala creativity ka ne bai kai wannan ba, amma ba abun da ba a yi. In kun ji daɗin bidiyon nan, kuma na like, ku yi following, ku yi subscribing, ku yi comment, ku yi sharing wa 'yan uwanku wanda kuka san za su amfana. Ku bibiye mu a YouTube, muna da playlist na programming a YouTube, Hausa Code Academy. Ku yi subscribing, akwai abubuwa masu da yawan gaskiya channel ɗinmu, za ku ƙaru sosai. Mun gode.